Kame kame ba su kame ka. Na ji wani mallami yana addu'a, yana ya Allah in sun ka fito Allah ka hana muna fitowa, in mun ka fito mu kuma Allah ka hana musu fitowa. To don me a bari a fito a yi sarɗi mana? Kakar ku haɗa ma mallamin nan ya nemi su fito ya fito ya karanta wannan addu'a, ko sun fito komi ba su iya mishi. Haka shi an ma'anar waɗannan hadisan, an isar ma, an shiryar da kai kuma an kare ka, an kare ka bayan an tsare shi, to akwai wanda ya sai ya taɓa shi kuma? Oh, turjin mi ko da turji da shedan wafi aibi shedan ko tunda turji dan shedan ne, turji ba dan shedan ba ne, to ko ubanai shedan an ce za a nisantar da kai daga gare shi, to ba ne turjin mi. In ba gwamnati ba ke tsoron turji, ai gwamnati ɗaya ke tsoronsa, su ma ba tsoron suka yi ba, suna da dalili. Akwai waɗanda na turo su turji zo su ya mutsa arewa, ai shiri ne na a ya mutsa arewa gaba ɗaya, kuma shirin da ɗaɗɗe ne, kuma lokaci bayan lokaci akwai waɗanda ake amfani. Ba ku ga an yi amfani da Muhammadu Yusuf ba? Ba ku san Muhammadu Yusuf ba? Ya zo nan bakin masallacin nan ya zauna, ya fi awa 2 yana jira na. Kun ga irin rigar da yake saye da ita, ba ta naira 10 lokacin. Ba kowa ba ne, baya da komi. Lokacin da mutane ne sun ka gayyato shi garin nan, ya kawo mini ziyara. Har sun ka ce in ba su aron tabarmi inda za su wa'azi, ni cewa ku ɗauka mana, ba wa'azi za a yi ba, ɗauka je a yi wa'azi. Masu sauraron wa'azi su zauna, ni ara musu tabarmi. Nan Muhammadu Yusuf yake da shi da Shekau. Shekau na ƙwarai, ba wancan Shekau ɗan ƙwaya da an haka shi kwanaki ba. Shekau na ƙwarai dai Abubakar Shekau na ƙwarai. Wannan Shekau gwamnati ne. Nan suke. Bayan Muhammadu Yusuf ya zo nan, dukkan mafi yawan kusa da kuna duk kun gane shi nan, nan yayi tsugunne yana jira na. Eh? Kun gane da wata riga, kun gane da wani abu wanda ke nuna wannan babban mutum ne. To amma kafin a ce ma wata 6 sai ga Muhammadu Yusuf da jibajibai da bindigogi da ya tattana da abin da ko gwamnati iyakar ta kenan. Ya nuna akwai wasu tare da shi ko babu? Ko wasu tare da shi. Ai lokaci lokaci duk an yi taya mu ga munan, duk an yi taya mu. Inda duk sun haka ga matsayaci makwadaici, to shi zai sallamawa sai a yi jinga da shi ya zo ya tara tsaye. Yanzu wane ne a can turji na kashewa? ‘Yan uwansa. To akwai kunyar da ta wuce a yi jinga da kai wasu na wata ƙasa su yi jinga da kai ka zo kashe ‘yan uwanka, su saboda biyan buƙatar kansu, kuma kai kana ganin kaya wani abu. Me yayi? Wallahi komi ta daɗe sai an kashe turji. Komi ta daɗe wallahi sai an kashe shi. In gwamnati kashe shi, in mun mu kashe shi, amma komi ta daɗe sai an kashe turji. Muhammadu Yusuf mi abba ba. Sai ga Muhammadu Yusuf lokaci guda ya ɓoye cikin tumaki, bi cikin bisa shi ya ɓoye. Namiji ka ɓoyo. Duk wanda ka yi mai magana ya yi mai magana ya kiya, don mi? Don ya san waɗanda da turo shi. Ba ka la'akari da ran da tatto, komi yana da iyaka. 99 days for the thief, one day for the owner, an ka ce ko? Don komi ta daɗe inda ya ɓanna ce hake yi, abin ga alheri ɗaya kake kai labari. Amma inda ya ɓanna ce, wallahi komi ta daɗe Allah ya sa mata lokaci. Muhammadu Yusuf ya tara mutane ya ƙaddamar da jihadi. Jihadi akan hukumomin gwamnati sannan da mallamai. Duk sunayen mu suna cikin list ɗin Muhammadu Yusuf waɗanda za a kashewa. ‘Yan hana mu muna cikin ‘yan hana ruwa gudu. Musamman lokacin ina cikin gwamnati SA nake, to kaga iri na ma ɗagutu ne, jini na ko babu komi jini na ya halatta. Balle lan muna nan in mutane ne na tunƙa mu walwale, in mutane na tunƙa mu mun hana musu progressing. Ina fatar kun fahimta. An haƙaddamar da jihadi shikenan, ya wa jihadin ya ci shi. Mun san ya kashe wasu ƴan ƙwarori, jami'an gwamnati ya kashe ƴan ƙwarori malamai, amma yanzu malaman da ya kashe akwai wani abu na addini da ya tsaya? Babu, saura na nan. Muna roƙo Allah ya gafarta musu. Amma shi ya mutu wulakance. Da lokacin da Allah ya ɗiban mai da ya cika, sojoji sun ka taru cikin gida, sai an ka sami gidan wuta. Sai ya ƙetara ya tsallaka katanga ya faɗa gidan surukinsa. Dama yana makwataka da surukinsa. Sai ya shige cikin bisashe.
Cikin tumaki kaga ya zan tunkiya, ya zan rago. To mujahidi ya koma rago, ina magana jihadi? Oh. Haka sun kawace an haka ma aski geme ana wacewa. Don sannan su ko sojoji mahaukata da sun gane ka da geme bugewa haka, bugewa ɗaya suka yi mutanen Muhammadu Yusuf ne da dogon wando, sai mutane sun haka ma sakin wando na dole ka zan musu bilon ya zaro. Haka sun ka dawo mana nan babu gemmu aiko wa'anda sun ka samu tsira, saura kuma an kashe su. Muhammadu Yusuf ya tafi ko bai tafi ba? Shekau shi ma ya tafi, mataimakinsa Shekau na ƙwarai, har wannan najabun ya tafi. Don haka komi ta daɗe da Turji da manjagara da gyaɗe dogo, wallahi duk sai sun mutu, kuma wulakanci za su mutuwa. Ina yi muku wannan albishir, wulakanci za su mutuwa, kuma cikin hushin Allah, kuma su ta duk rayuwar da sun haka su ta su amsa tambayoyi wurin Allah. Yanzu ku diba jama'a, ku diba maganar da Allah tabaraka wa ta'ala ya cikin Qur'ani. An ce Bello Turji musulmi ne ko? Wai na ji an ce saboda iya shege wai har da maulidi. Zan faɗa muku dalilin maulidin. Ai maulidin duk yana cikin agenda, agenda ce, yana cikin agenda. Yanzu ba ha ganin matsayin mai su Bello Turji suke, matsayin barayi, barayi ko? Kowa kamawa suke yi. To yanzu amma in yayi maulidi ya kira a zo a yi maulidi, ya koma me? Kaga ya yi sayidin kenan da wata ƙungiya ta addini, kenan ya koma ɗan ɗariƙa. Ina fatar kun fahimta. Da ya gayyaci maulidi, 'yan izala kowa ya san ba su maulidi, 'yan izala ba zo ba, sai ya ce duk ya rufe masallatan 'yan izala tun da ba su karɓa gayyata. Yau ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da an ka zaɓa dole ne in yayi gayyata a zo, balle shege Bello Turji, ƙaramin shege matsoraci, ƙaramin ɗan iska, ɗan iskan ƙauye. Bello Turjin mi? Iyaka dai agenda ce kawai. Su ko gwamnati tunda ba su da imani, Allah ya ɗebe musu albarka, su ko shikenan sun yadda da wannan agenda, sun yadda a ci gaba da kashin mutanensu. Sun yi shiru. Da su da Bello Turjin duk shirin na sai ya ci su. Wallahi sai ya bayyuwa ka ɗauki amanar jama'a a rataya ma ƙur'ani, ka ce kayan rantsuwa da ƙur'ani za ka kare rayuka da dukiya da mutuncin jama'a. A wani shege wasu shagu su zo suna cin mutuncin, suna kashe su kamar ana kashin kiyashi, ka yi shiru kuma ka ce Allah na riƙe da Allah, su ma Allah bai ƙyale su. Wallahi duk Allah bai ƙyale, duk sai Allah ya muna maganin su. Kuma kada Allah ya sa su yi magana, kada su yi magana, za su gani shirin nan wa za ta ci su, wallahi za ta ci. Duk wanda Allah ya halitta Allah yana son sa. Duk halittar da Allah ya halitta Allah yana son ta. To ka zanna kana musguna ma halittar Allah, to da ka samu yadda dama an ƙyale ka. Agenda ce an ka shiryo. To yanzu sunna aka yi ayi dabatin ɗin attention. Yanzu sannin mu dai da su ƴan bindiga barayi ne ko? A to yanzu abin da ake so a nuna addini ne. Kaga tunda an kire maulidi ko? ‘Yan izala sun ƙi zuwa, ya ce ya rufe masallatan izala, mi zai biyowa baya? Kaga sai faɗa ya koma tsakanin ‘yan ɗariƙa da ‘yan izala, shi ke yanzu ya koma na addini. To ai duk mun san da wannan dabara. Agenda ce duk dama rikicin addini, haddasa rikici na addini yana daga cikin agenda su waɗannan da na turu su Bello Turji. Agenda ce. Bello Turji ba ƙauye ne. Shekaran jiya wani ka ba da labari, ashe Bello Turji wai almajiri na ne. Nace ni da ganin wannan ƙarfin hali na san yana da alaƙa da Bello Yabo. Mun yi zama da shi gidan yari nan. Duk karantarsu wadda duka yana zuwa yana halarta. To ba dai ce ɗauko wannan kwaɗai ba da sata. Ni ban karantar da shi sata ba. Don haka ba masu addini ba ne, kakku damu da cewa na ji wani ya fara maganganu don Allah wanda bai san yadda abu yake bai saka bakinsa. Fara magana wai Ɗahir Bauchi mai fatawa, bi a alaƙa Ɗahir Bauchi da Bello Turji. In fashi abin ƙwarai da shi Ɗahir Bauchin bai ta yayi. Ku ce wai fatawa Ɗahir Bauchi, me alaƙar Bello Turji da Ɗahir Bauchi? Me alaƙar Ɗahir Bauchi da Bello Turji? Ai ko baka son mutum ka yi mishi adalci. Don haka wannan shirme ne, su Bello Turji ba 'yan ɗariƙa ba ne.
Abinda suke yi ba ɗariƙar da ta ce a yi shi. Ɗariƙa ba ta karantar da abinda su Bello Turji ke yi ba. Misa ya ɗauke. Yawwa. To a jaya waɗanga. To. Yawwa. Kada wannan maulidi da sun kai ruɗe ku, wannan ina cikin agenda don a haddasa rikici, a mai da rikicin na addini. Ba wata ɗariƙa da ta yadda a ta yi a kashe mutane babu libabula. Ba wata ɗariƙa da ta ce a ta yi a gallaza wa mutane, a saci dukiyarsu, a saci mutane a kai cikin daji, awa mata fyaɗe cikin masallaci. Ba ɗariƙar ta karantar da wanda. Don haka ba harkar ɗariƙa ba ce. Suna nan ɓarayinsu. Abinda suke so a jaye su daga ɓarayi a maishe su masu addini. To zo su haɗa mana wani addini ya yadda da abinda suke yi kahin mu ba su tag na addini. Wani addini ya karantar da abinda suke yi. Don haka ba masu addini ba ne, suna nan ɓarayi. Kuma 'yan ta'adda, ko a yi declaring ɗinsu ko ka a yi declaring ɗinsu, sun riga sun yi ta'addanci. Duk wanda ke iya kama matar mutane ya zo cikin masallaci ya kwana da ita, akwai ta'addancin da ya wuce wanga? Wanda ka zuwa ga subahin bayan Allah musulmi suna sallah cikin masallaci ya buɗe musu wuta ya kashe rabi, ya kwashi rabi ya tafi da su, kuma sai an karɓo, sai an biya kuɗin fansa. Akwai ta'addancin da ya wuce wannan? Ka zo makarantar islamiyya, yara ƙanana ko Allah ba su da laifi ga Allah, ko ga Allah ba su da laifi. Yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Makarantar islamiyya suna karatun ƙur'ani, ka kwashe yara ƙanana kai cikin daji da su, duk ruwan da an kai bisa ga kanun yaran nan, kuma ka ce sai an ba kuɗi ka sake su. Sai da an ka yanki wani yanki na makarantar ta islamiyya an ka sayar, an ka kankamta kuɗi da 'yan uwa da abokan arziki an kai musu nan an ka sako yaran. Waɗannan suna ce mana masu addini ne? Wallahi addini ko guda ba, waɗannan 'yan iska ne, ɓarayi ne. Ba wani addini da suke kada wannan ba maulidi bane, iya shege ne. Ana maulidi da dukiyar sata. Shi manzon Allah zaka zuwa kai murna haihuwa ta dukiyar bayan ya shi ya hana sata. In dai mabiyin manzon Allah yake, to zo mu yanke ma hannu don kayi sata, kuma abinda manzon Allah ya karanta a yanke hannun barawo. Don haka in dai da gaske masoyin manzon Allah yake, don haka ku damu da wannan maulidi, duk yana cikin agenda. Son ake yi a rikide su yanzu ya tashi da ta'addanci a komo faɗan addini. To mu mun san ba 'yan ɗariƙa kuke ba. Duk abin da a ɗariƙa mun san ba a ganin Ɗahiru Bauchi baya gare shi ko? Ɗahiru Bauchi zai shiga gaba da sauran shehunan ɗariƙa su aikata. To in kana son ka san mi a ɗariƙa, kalli shehunan ɗariƙa, ba su Bello Turji za ka ɗaukar ɗariƙa gare su ba. Don haka Bello Turji mun gano ga sake wata. Kana nan ɓarawon ka ɗan iska ɓarawo. Sake wata, kai ba mai addini ba ne, ba wata ɗariƙa da yake, kai ɗan iska ne, tataccen ɗan iska. Kuma wallahi ba da daɗewa bi iznillah Allah zai maganin ka. Kai da waɗannan da sun ka turo ka, su kuma gwamnati da ke tsoro, suna tsoron su taɓa ka, sun ciyo bashi, sun sai da Najeriya sun amsa kuɗi. Kuma kuɗin gada sun ka amsa sun sace, sun te sun gina manyan gidaje, sun yi manyan hotel-hotel, sun yi kamfuna. To su ko su jira, wallahi da Bello Turji da su duk Allah bai ƙyale su. To ita ya kamata ku riƙe. Ita ce babba, Allah ya isa. To mu tafi. Don ka gani ga addu'a ta fita gida annabi ya ba. Don haka ni yanzu inda ta san ma ya ba an ka ce Bello Turji, wallahi ban dawowa, wucewa ni kai. Na karanta bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Don haka wallahi ba Bello Turji ko bala'i a bisa hayan yana jaye mai in wuce. To Allah ka shiryar da mu. To kun gani, don haka ita ce ta tabbata ko? To ina.